Hadiza Muhammad.
To babu, me ya faru da ke muka ganki kwance a gadon asibiti?
Yaro ya kashi a gurin zamanmu. Sai ya zo mai Kano, sai ya ce da ni, ya kika bar yaro ya kashi a nan kuna zazzaune? Na ce a'a, ba gurin mutane ba ne. Ga leda ta ma in yayi zan kwashe ina tafiya da shi. Sai ce sai kin ci ubanki in kika ƙara sashi kashi a nan. Shi ne ban yi kama in ce mai wannan aiki ya kama duka na, in kashe ki in kashe banza. In an kulle ni kwana 2 zan fito. Yaron ma sai na hamɓare shi. Hula kuma yarinya na za ta faɗa sauran magana.
Amma babu, da me ya dinga dukanki?
Da hannu. Idan ga naushi na ya naushe ni a jiki, hanta ta kumbura, ƙoda ta kumbura, guda biyu da sun kumbura. Kuma an zuba man da haƙora guda biyu, ban san inda suka faɗa ba. Sai guda uku ga nan ya sun nutse a dasashi.
Amma baba, a ina ne abin nan ya faru?
A 'Yan Gwari.
Da rana ne ko da yaushe ne abin ya faru?
Layin 'Yan Take Zama, da rana ne.
Da rana. Shin mutane na gurin abin ya faru?
Da mutane su suka cece ni, ban san abin da suka cece ni suka kwakwace ni ba. Da kishiyar uwarsa da uwarsa da santo suna duka na. Da yara mata, 'yan mata guda biyu, da wata gidan kwakwa, 'ya'yanta kuma da dutsuna da gidan kwakwas da kuma.
To yanzu babu, wannan abu da ya faru da ke, shi wanda ya wannan abin shekaran shi nawa?
Matansa biyu, ban san shekarunsa ba, matansa biyu, 'ya'yansa 10 ne.
To yanzu babu, me kike so yanzu haka, wani hali jikin ki ke yanzu haka?
Ni jikina ba daɗi, ƙoda ta kuma ta kumbura.
Sunana Halimatu.
Labarin me ka samu ya faru da mahaifiyarku?
Abin da yake faruwa, ina gida ƙarfe 9 na dare, ƙanwata ta kira ni a waya take ce min mahaifiyata ga abin da ya faru da ita a 'Yan Gwari. Wani ya dake ta akan yaro ya kashi. An ce ta kwashe, ta ce ga leda a hannunta za ta kwashe, kamun ta yunƙura ta kwashe ya kai mata duka. Ya daddoke ta, daga nan bata san a inda take ba. Sai dai aka su ya suka ɗauke ta, su shugabannin kasuwar kenan. Suka ɗauke ta suka kai ta asibiti kemis. Aka kai ta kemis, aka yi mata treatment, suka bata 500 domin wata koma gida ta je ta ci abinci. Daga nan inda suka ije ta bata san inda hayyacin take ba, wata baiwa Allah ta zagaya da baya ta nemi ƙanwata take gaya mata abin da ya faru. Ƙanwata sai ta zo wurin. Da ta zo wurin ta ga mahaifiyar nata, ta ce to ita abin ya fi ƙarfinta, sai ta kira yayyinmu da ke sama da mu, sai ta gaya masa, sai ga su a moto suka zo suka faka, suke bayanin waye mai Kano, tana ta faɗin mai Kano, mai Kano, don ta suma sau uku bata san yadda take ba, da ta farfaɗo kenan. Shine he matan gidan suka taso da maman shi da 'yan mata guda uku, suke cewa mai Kano baya nan, ya dake ta, ya daki banza, saboda haka me za a yi mishi, kuɗi shi zai aiki, iyakacin a kai ta asibiti su biya kuɗi, kuma an kama shi kwana 3 zai fito, tunda akwai kuɗi, kuɗi zai aiki. Har ya hazan yanzu abin da yake faruwa kenan.
Don ga hali yanzu take ciki yanzu haka?
Yanzu a yanda take ciki ba ta iya cin komai, sai dai mu haɗa mata Maltina da madara, abin da take sha kenan.
Yanzu me ke damunta aka ce?
Abin da ke damunta, haƙoran nan da aka cire guda biyu, yanzu an dabto ya ƙara cire uku, suna nan a ijiye. Eh, uku ke ijiye, biyu ba mu gansu ba. Eh, tunda a can ne abin ya faru.
Dama ya sunanta ita mahaifiyarta?
Sunanta Hadiza.
Yanzu 'ya'yanta nawa ne dama ta
Yanzu mu biyar ne yaranta duka, ga mu nan a jere.
To yanzu me kuke so a ƙarshe?
Yanzu muna roƙon gwamna Ya taimako ya sa mana hannu akan wannan al'amari, domin ya ci mata mutunci da cin zarafi, domin a ɗauki mataki akan wannan al'amari domin ya zama izina ga waɗanda za su aikata gaba su kiyaye su daina aikata irin haka, kuma Ubangijinmu Allahu ya shirye su.